Kuma yau za mu fara magana ne akan rayuwa ta Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yadda. Sayyidina Ali bin Abi Talib shine na hudun halifofi guda huɗu wanda aka fi sani da Khulafa'ur Rashidin. Na biyar ɗinsu wanda zai cika shekara 30 ya haɗa shekarunsu shine Hassan bin Ali bin Abi Talib, wanda ke ɗan Ali bin Abi Talib ne. Ali sunan shi Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, watan shi ya fi kowa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin sahabbai, cikin wa'annan asharatul mubashsharuna bil janna da muke magana akai. Wasun su za mu ce yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi a kaka ne Lu'ay, wani za mu ce a kaka ne Qusay. Shi Ali bin Abi Talib yana haɗuwa da shi da Annabi sallallahu alaihi a kaka na farko shine Abdul Muttalib. Watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ali bin Abi Talib kakansu ɗaya, abin da ake cewa taubashin ne, cousins ne. Watan da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifin Ali shine Abu Talib, duk mahaifinsu ɗaya, Abdul Muttalib. A Ibn Abdul Barri ya tabbatar cewa an haifi Ali bin Abi Talib shekara 10 kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ko da aka aiko ma Annabi manzanci, Ali bin Abi Talib yana ɗan shekara 10 kuma yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya auku yake gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ba shine mahaifin shi ba? Abin da ya auku shine mun san tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da aka haife shi mahaifi ne ya rasu, kuma daga baya mahaifiyar shi ta rasu, sai renon shi ya koma wajen kakan shi Abdul Muttalib. Kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rene shi. Bayan kakan shi ya rasu, sai Abu Talib mahaifin Ali bin Abi Talib sai an so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa shi a matsayin dan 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 uwa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙon Abu Talib, yanzu yana riƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin yana riƙon dan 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 uwan shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sakayya ta alkhairi, duk wanda ya mai abu baya mancewa sai ya saka. Yanzu mahaifin Ali bin Abi Talib ya riƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma, da kula da ruwan Zamzam yana hannun Abu Talib, shine mahaifin Ali bin Abi Talib. Sai ya samu bashi na dukiya, shi Abu Talib wata mahaifin Ali, sai ya samu bashi na dukiya, ba su suka mai yawa, abubuwa suka mai yawa. Ya ranci kuɗi ga Abbas dan uwan shi, Abbas bin Abdul Muttalib, ya ranci kuɗi ne ya kasa biyan shi. Sai ce maimakon wa'annan kuɗin, to yanzu maimakon kuɗin da kake biya ta in biya ka, ka zo ka dinga kula da ruwan rijiyar ruwan Zamzam. Ta wannan hanyar ce kula da ruwan Zamzam suka dawo ƙasan Abbas bin Abdul Muttalib. Amma da mahaifin Ali wato Abu Talib shi yake kula da ruwan Zamzam. Da ya ƙara yin brok, dukiya ta ƙare mai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Hamza shawara da Al-Abbas, ya ce mu je gidan Abu Talib mu karɓo yaran shi, yanzu bai da dukiya, baya iya ciyar da su, yara sun yi mai yawa, mu je mu karɓo su. Da Annabi sallallahu da Al-Abbas suka je gidan Abu Talib, wato shi mahaifin Ali, suka ce mai mun san halin da kake ciki na tattalin arziki, mun san wahalar da jama'a suke ciki, mun zo mu rage maka yaranka ne. Sai ya ce idan kuka bar mai Aqilu, ku ɗauki duk wanda za ku ɗauka. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ɗauki Ali yana ɗan ƙarami, shi kuma Abbas bin Abi Muttalib ya ɗauki Ja'far bin Abi Talib, suka ɗauke suka tafi da su. Don haka ko da Ali bin Abi Talib ya shekara 10 gidan Annabi ya samu kanshi, ko da shekara 10 suka yi mai gidan Annabi sassan ya samu kanshi, ko da aka aiko manzanci yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai kasance cikin na farko farko ga karɓar musulunci. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi musulunci, sai ce ma Ali bin Abi Talib yana shekara 10, ya ce mishi to ga addini ya zo min, wahayi ya zo min, ga addini ya gitta mishi. Sai ce wannan abin da ka faɗi mai kyau ne, saboda bautar gumaka ba kyau. Don shi Ali bin Abi Talib cikin tarihi ne da ake faɗi shi ma bai taɓa bautar gumaka ba, dama yana ɗan shekara 10 musulunci ya zo. Sai ce to amma ka san bani abu sai na gaya mahaifina Abu Talib, don haka bani dama in je in gaya mai ina so in shiga wannan addini, in ya bani izini sai in shiga. Sai Annabi ya ce kada ka yi haka, ka bari, ka san wannan lamarin muna so a fara ɓoye shi ne, na gaya ma ne don kana ɗan gida. Sai ya bari. Ko da safiya ta yi, watan sai Ali bin Abi Talib ya kun yana tunanin kai wannan addinin fa zai yi kyau, me ake da bautar gumaka da sauransu. Da safe sai karɓi musulunci, ya musulunta ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi ɗan gida ne, komai aka yi na musulunci cikin gidan aka isko shi ana yi. Don haka malamai suke faɗi yana cikin farko farko wanda suka yi musulunci. In ka ce Khadija cikin mata, Ali bin Abi Talib cikin yara, sai ka ce Sayyidina Abubakar cikin manya, sai ka ce Zaid bin al-Haritha cikin bayi. Saboda me? Saboda Zaid bin al-Haritha da Ali bin Abi Talib da Khadija dukkanin su 'yan gida ne. Sayyidina Abubakar shi ɗaya an na waje wanda ya zo ya karɓa, shi ma aboki ne na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Ali bin Abi Talib dukkanin su, domin Ali bin Abi Talib dan gida ne. Don haka ko da ya taso, ya taso cikin bauta da bauta ma Allah, gaba gare shi ake wahayi, don shi yana ɗaya daga cikin masu rubuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Don shi ɗan gida ne, shi ya zamna kamar ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ba shi ya haife shi ba. Da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan wa da ɗan ƙane ne, matan makohin ɗan uwan Annabi ne, amma saboda karanta ta ya koma kamar ɗan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana a cikin gidan domin shi ya rene shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya taka rawa mai yawa, ya ba da gudunmuwa mai yawa wajen ci gaban wannan addinin. Ɗaya daga cikin lokacin da aka zo za a je hijira, lokacin da aka zo za a je hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bari, ya ban mai kayan da Qurayshawa suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ajiya. Ya ce Ali ya kwanta a shimfiɗa ta yi. Ali bin Abi Talib ya kwanta a shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da waɗannan kayan, cewa in wani ya zo ka bashi kaza, in wani ya zo ka bashi kaza. Har Qurayshawa suka aza annabin ne a kwance a shimfiɗa ta, ba san Ali bin Abi Talib ba ne. Don haka Ali bin Abi Talib ya yi ƙoƙari, ya yi jarunta na cewa ya san ana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam domin a kashe shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Ana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam domin a kashe shi ko a fidda shi daga gari ko a ɗaure shi. Don haka ya kamata kowa ji tsoron a ce shi ne, amma Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yadda ya zamna bisa shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da aka zo Madina kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib duk wani yaƙi da aka yi da shi aka yi, mata babu wani yaƙi da shi aka yi yaƙin Badar, da shi aka yi yaƙin Uhudu, da shi aka yi Gazwatul Ahzab, kuma ya taka rawa a dukkan waɗannan yaƙin. Da shi aka zo fatahu Makka, da shi aka je Khaibar, da shi aka yi sulhun Hudaybiya, duk wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam na yaƙi da shi aka je Tabuka, duk tare da Ali bin Abi Talib ne, Allah ya ƙara mishi yadda. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, aka jima Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka fashe mai kai, aka kaure mai haƙura. Nana Fatima ita take zuba ruwa, shi kuma Ali bin Abi Talib yana wankewa. Haka aka yi. Nana Fatima tana zuba ruwa, Ali bin Abi Talib yana wanke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam jini, domin Ali bin Abi Talib dan gida ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib yana da falaloli da yawa da suka tabbata cikin hadisai daban-daban. Ɗaya daga cikin falaloli ne shine hadisin nan na Ghadir Khumm.
Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mishi da yana da falaloli da yawa da suka zo cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'udiyanna ghayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe da safe, ya tara mutane ce gobe da safe zan ba da tuta ga wani mutum da yake son Allah da manzon shi, kuma Allah da manzon shi suke son shi, wanda Allah zai yi buɗi ta hannun shi. Fabata duk sahabbai suka kwana, fabata sahabatu yadukuna lailatahum ayyuhum yuqa hadhihi raya. Duk sahabbai suka kwana, kowa yana tunanin wa za a ba wannan tutar, wa ya cincinta, wani na wannan da Allah yana son shi, manzon Allah yana son shi, kuma shi yana son Allah da manzon shi. Dake duk sahabbai suna son Allah da manzon shi, kowane su ya san ya cincinta, kowane su yana fata shi za a ba. Sayyidina Umar ya ce ban taɓa son shugabanci ba sai ran nan, saboda Annabi ya ce za a ba da tuta ga wani wanda yana son Allah, Allah yana son shi, kuma yana son manzon Allah, manzon Allah yana son shi. Da safiya ta yi sai duk mutane suka taru. Sai Annabi sai ce aina Ali bin Abi Talib, ina Ali bin Abi Talib? Qalu innahu yashtaki min ainihi. Suka ce manzo Allah yana jin ciwon ido gare shi bai samu fitowa ba. Don haka kamar yadda Hausa ke cewa ba riga fada ke sa a samu sarki ba. Wata ran in Allah ya sa da rabonka baka wurin ma sai rabon ya tsallake kowa zuwa gare ka. Ji Ali bin Abi Talib bai samu fitowa ba. Idanu yana ciwo, an ce gobe za a ba da tuta ga wanda yake son Allah da manzon shi, kowa ya yi sauko shi bai nan saboda idanun shi na ciwo. Annabi ya ce ina yake? Aka ce idanun shi ka ciwo. Annabi ya ce a je a kira shi. Da aka kira shi sai Annabi ya yi mai karatu, ya mai addu'a, ya mai tofi ga ido, sai ya warke kamar bai taɓa ciwon ido ba. Sai Annabi sassan ya ba shi tuta. Zaka wannan yake nuna cewa Ali bin Abi Talib yana son Allah da manzon shi, manzon Allah yana son shi, Allah yana son shi. Kuma duk sahabbai haka ne, don shi kowane su. Don shi Annabi bai ce zan ba mutum ɗaya wanda shi ɗaya ka son Allah da manzon shi ba, ko shi ɗaya manzon Allah da Allah suke so ba, a'a, sai ce zan ba shi wanda yana son Allah, ta ɗaya daga cikin siffofin shi ne. Idan aka ce misali yau za a ɗauki, gobe za a ba da admission ga wanda yake da credit guda 5, amma mutum ɗaya za a ba. Duk wanda ke da credit guda 5 zai fatan ya samu. Don an ɗauki ɗaya ba shi ke nuna sauran ba su da credit guda 5 ba.
Wata sauran sahabban ko ne su yana son Allah da manzon shi, kuma Allah da manzon shi suna son shi, amma tunda mutum ɗaya za a ba tuta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Ali bin Abi Talib. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ka je a hankali har in ka sauka inda Ahlul kitabi suke, ka kira su zuwa shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ga mai wata magana, wata magana wadda kowane mai da'awa mai kira zuwa ga Allah ita ya kamata ya sa a kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Mutum ɗaya Allah ya shirya ta hannunka ya fi a baka jajjayen raƙumma. Mutanen da ke wa'azi da masu da'awa ba fata su ai muƙabala da wani a gane wani bai iya ba, wani fata ta ne fito da awa ya wa wani raddi a gane wani bai iya ba, a gane ya fi wani iyawa, ko wani ko halaka zai yi a gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba don haka yake da'awa ba, kuma ba haka yake shiryar da masu da'awa ba. Cewa yake yi mutum ɗaya ya shirya ta hannunka ya fi ka samu komai. Yau idan mutum biyu suka bar cikin garin Kano ko cikin garin Sokoto ko cikin garin Maiduguri suka je ƙauye wajen da'awa, guda ya je muƙabala da su, ya gama da su, ya tsaye musu hujja, ya dawo guda, amma babu wanda ya musulunta ta hannun shi, ko wanda ya fahimci sunna ta hannun shi. Shi kuma wani ya je ya yi ƙoƙari ya fahimtar da su suka fahimta, babu shakka wanda ya fahimtar da su shi ya fi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib ba ka ci nasara a kansu ba ko ka yaƙe su ne babban manfa. Babban manfa shine ka je mutum ɗaya ya shirya ta hannunka ko fiye da haka. Cikin fallar Ali bin Abi Talib akwai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auren mai da yashi Nana Fatima radiyallahu anha. Kaga Nana Fatima mai matsayi ce, Nana Fatima mai daraja ce, Nana Fatima mai girma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta ya aurar da ita ga Ali bin Abi Talib. A shiri na gaba za mu faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ita, wata yadda aka yi aure tsakanin Ali da Nana Fatima, Allah ya ƙara musu yadda. Ya ɗaya daga cikin falalolin Ali bin Abi Talib to yana cikin Ahlul Baiti, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mai bargo da shi da Nana Fatima da Hassan da Husaini, ya ce Allah wa'annan su ne Ahlul Baiti dina. Ya karanta waccan ayar da ke cikin suratul Ahzab, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yutahhirakum tatheera. Allah na son ya tafi muku da kazanta ne ya ku Ahlul Baiti, wa yutahhirakum tatheera, kuma ya tsarkake ku, ya tsarkake ku tsarkakewa. Anan za mu dakata a wannan shiri. A shiri na gaba insha Allah za mu faɗi yadda aka yi aure tsakanin Ali bin Abi Talib da Nana Fatima, da yadda suka yi zama da kuma yadda ya yi khilafa tai, radiyallahu anhu wa ardahu wa radiyallahu an sa'iri ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.